بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 20 da 20 ko da ɗaya, ban dai sani ba, ɗaya 20 ne ko 20 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 7 ga watan 3 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid. Wannan shine darasi na nawa? Darasi na 32. Matashiyar maganar mu da za mu tashi yau, babu man ata al-ulama wal umara fi tahrimi ma ahalla Allah aw tahlili ma harramahu faqad ittakhadhahum arbaba. Babin da yake magana kan cewa man ata al-ulama'a, wanda duk yayi wa malamai da'a, wal umara'a ko shugabanni, wala Allah sarakuna ko waɗansu su, yayi musu da'a fi tahrimi ma ahallallah, cikin haramta abin da Allah ya halatta, aw tahlili ma harrama, ko halatta abin da ya haramta, faqad ittakhazahum arbaba, hakika ya riƙe su a matsayin rabbobi. Arbab jam'i ne na kalmar rabbu, rabbu kuma Ubangiji mai halitta. To amma abin da ake nufi da rabbu a nan abin bauta, kamar ya riƙe su abin yi wa bauta. Wanda duk ya yi da'a ga malamai ko sarakuna wajen halatta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta, to hakika ya riƙe su a matsayin ababen bauta. Ittakhazahum arbaba, ya riƙe su a matsayin ababen bauta. Ubangiji ta'ala ko da ɗai bai amince ba ka riƙi wani wanda yake abin halitta ne shi a matsayin abin bauta, wani nan ko da mala'ika ne, wani nan ko da annabi ne, ballantana mutumin da bai kai mala'ika daraja ba, ballantana mutumin da bai kai annabi daraja ba. Wala ya amurakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya amurukum bil kufri ba'da idza antum muslimun. Da dai Allah baya umartar ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin arbab, ababen yi wa bauta. Allah baya umartar ku da wannan. Duk abin da yake bauta ne haƙƙi ne nashi shi kaɗai. Sai ce aya amurukum bil kufri, shin Allah ya umarce ku da kafirci ba da idza antum muslimun, bayan ku kuna musulmai? Ma'ana yaya zai umarce ku da bautar annabi ko mala'ika, yayin da ko bautar annabin nan ko mala'ikan nan ko kafirci ne? Kun gane da kyau? Wa qala ibn Abbas yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, aqulu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Abul Abbas kuma dan Abbas, yana da ɗa Abbas kuma babansa shine Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato kenan yana cikin Ahlul Baiti. Abdullahi dan Abbas yana cikin samarin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, dan Abbas bai wuce shekaru 20 a duniya ba. Abdullahi dan Abbas ya ce yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, ya kusata wani dutse ya rufto muku daga sama. Aqulu lakum qala aqulu qala rasulullah, ina cewa manzan Allah ya ce, wa taquluna qala Abubakar wa Umar, ku kuma kuna cewa Abubakar da Umar sun ce, lalle saura kaɗan ai muku ruwan duwatsu daga sama. Yana faɗin haka ga waɗansu mutane da suka samu saɓani da shi dangane da fayyace wanne ne cikin nau'ikan aikin haji guda uku ya fi falala, shin ifradi ko kirani ko tamattu'i. Su waɗancan mutanen suna da ra'ayin ifradi ya fi falala, Abdullahi dan Abbas yana da ra'ayin tamattu'i ya fi falala. Abin da ya kafa hujja da shi, Dangane da falalar tamattu'i akan sauran ayyukan aikin haji, hadisai cikin Bukhari da Muslim da waninsu. Manzan Allah yake cewa, ka san a tarihance manzan Allah yayi kirani ne. Kirani ko mutum zai koro dabbarsa ta hadaya tun daga wato ainihin inda ya ɗauki harami. To annabi yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu, da za a dawo mun gaba baya, da za a dawo mun baya ta koma gaba cikin al'amarina, abin da ya shuɗe a maimaita mun shi, masuktul hadiya. Yace da ba zan yi hadaya, da ba zan koro hadaya ta ba daga Madina. Yace da na yi tahalluli daga yin umara, shikenan in yi tahalluli in cire kayan in ci gaba da sa kayan gida. Ranar tarwiya 8 ga wata in ɗauki ne da aikin haji, ya zo mai kenan tamattu'i. Wannan sai nuna falalan tamattu'i akan sauran. Da kuma hadisin Muslim da annabi ke cewa afdalul hajji al'ajju was-sajj, mafificin aikin haji shine al'ajju was-sajj, wato aikin hajin da aka daga murya wajen talbiya labbaik allahumma labbaik, da kuma aikin hajjin da aka yanka dabba a cikinsa, aka zubar da jini cikinsa, shine dabbar hadaya. Kaga ifradi babu wannan ciki. Da sauran hadisai da suke nuna fifikon tamattu'i akan ifradi, shine hujjar Abdullahi dan Abbas. Su ko abokanan maganarsa ba su da hujja sai cewa Abubakar ya ce, Umar dan Khattab ya ce. Da ya kawo musu maganar Annabi sai suka kawo ta Abubakar, ya ce yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, lalle ya kusata dutse ya sauko muku ya fado akan ku daga sama, Allah ya yi fushi da ku. Yaya in ce Annabi ya ce ku ce da Abubakar da Umar sun ce? Dan Abubakar baya da falala? Dan Umar baya da falala? Ba wani mutum a cikin musulunci da zai samu falala ta irin ta Abubakar irin ta Umar, babu shi. Daga nan har kiyama ta tashi ba za a yi wani bil adama ba da zai samu falalan Abubakar ko Umar. Su ne mafifita bayan Annabi, da Allah ku riƙa saurara. Su ne mafifita bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka Abdullahi da Abbas yake cewa in an bi ra'ayinsu an ƙyale na Annabi, akwai tsoron a yi wa mutane ruwan duwatsu daga sama. To ina ga idan an bi ra'ayin wanda bai kai Abubakar bai kai Umar ba, kai bai ɗauki kashi 1 cikin 100 na falalan Abubakar ko Umar ba, ina matsayin mutane in sun bi ra'ayin wannan ɗin sun ƙyale na Annabi? Yanzu fa idan muka ƙyale bayanin Annabi muka bi na Abubakar, kila sai mu ce mun bi na babban abokinsa. Akwai abokin da ya fi Abubakar? Babu shi. Mun bi na sirikinsa wanda ya aura masa yarsa, ita ce Aisha. Mun bi na farkon wanda ya imani da shi cikin maza. Haka idan mun bi ra'ayin Umar dan Khattab, za mu ce mun bi na abokinsa bayan Abubakar, mun bi na sirikinsa wanda ya aura masa yarsa Hafsa, mun bi na kaza, duk suna da falalansu. To amma tare da haka Abdullahi dan Abbas tunda ya kwankwada daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin bi a duk duniyar nan shine manzon Allah, sai ya nuna bin Abubakar da bin Umar yayin da ra'ayinsu ya saba mana Annabi to halaka ne. Ba wai dan saboda Abubakar da Umar ba su da falala ba, sai dan falalarsu bata kama fallar waɗanda aka ƙyale maganarsa aka bi su ba. Da haka duk wanda za a faɗi falalansa ka sallama cewa yana da falala din. A ce shehi wane yana da falala, wali wane shi ma yana da falala, malam wane shi ma yana da falala. Duk karamomin duniyar nan nashi ne, bata kai mu'jiza ɗaya cikin mu'jizozin annabi masu tarin yawa ba. Ko ta kai? A sa'ilin nan ya za a ɗora su kan sikeli tsakanin shi da annabi? Idan ka ce yanzu ai idan ka kiba maganarsa ka yi masa rashin kunya, ba ka yi masa daidai ba, ka raina shi ne shi yasa ka ƙyale maganarsa ka bi hadisi. Sai mu ce to kai ka raina annabi ne da haka ka ƙyale hadisin sa ka bi fatawan shehunka. Idan na yi ƙarfin hali na ce na raina shi da haka na ƙyale maganar shehunka na bi ta annabi, na yi matsayina a cikin musulunci, na fita ko ina ciki? Ina cikin musulunci. Idan kai ƙarfin hali ka ce eh an raina annabin an bi fatawan shehi, me matsayinka? Abu ne wanda yake kamar rana lokacin azhar, a sarari yake da mutum zai fahimci abu. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus sunna wal jama'a kenan. Ahmad bin Hanbal ya ce ajibtu li qaumin araful isnad wa sihhatahu yazhabuna ila ra'ayi Sufyan. Yace ina mamakin mutanen da suka gane sanadi da ingancinsa, an ce haddathana fulan qala haddathana fulan qala haddathana fulan qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har zuwa ga annabi. Suka bi mazajen hadisin duk sun inganta, sun cika sharuɗan da ake karɓar riwaya idan an same su. Tare da haka sai ka ƙyale wannan hadisin.
Li ra'ayi Sufyan, yazhabuna ila ra'ayi Sufyan, su tafi zuwa ga ra'ayin Sufyan ath-Thawri. Shine Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai. Yana da mazhaba ta fiqh tamfar mazhabar Malikiya ko Shafi'iyya, sai dai ba a rubuta mata yaɗuwa ba ne irin yadda aka rubuta yaɗuwa ga mazhabobin nan guda huɗu. In ba haka ba shi ma bajimin mujtahidi ne, mustaqillun bi fatawahu wa ra'ayi, yana cin gashin kansa wajen fatawa, dangaze yake da sauran malaman mazhabobin nan guda huɗu. Amma Allah na rubuta karbuwa ga wanda ya so, aka karɓi su suka karbu a wurin jama'a, shi kuma bai karbu ba. Rashin karɓo su bai nuna ba kan daidai yake ba, haka Allah ke rubuta shuhura ga wanda ya so. An gane ko? Yake cewa ina mamakin mutane dan me za su ƙyale hadisi bayan sun ga ya inganta su tafi zuwa ga ra'ayin Sufyan. Wallahu ta'ala yaqul, Allah ta'ala ko yana cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Waɗanda ke saba umarnin annabi su kiyayi wata fitina ta same su ko azaba mai radadi. Ma'ana duk mai ƙyale umarnin annabi, ya ji ya gani cewa umarnin annabi ne ya ƙyale shi, ana ji masa tsoron fitina. Fitina shine kafirci ko shirka ko cikawa ba da imani ba. Aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su a duniya ko a kiyama. Saba umarnin annabi babu daɗi a cikin sa. Sai ce a tadri mal fitna, ka san me ake kira da fitina da aka yi bayanin ta a nan? Al fitnatu shirk, abin da ake nufi da fitina shine shirka. La'allahu idza radda ba'd qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg fa yahlak. Mai yiwa idan mutum ya mayar da wani sashi na maganar annabi, idza radda ba'd qawlihi, idan ya mayar da wani sashi na maganar annabi yake karɓa, an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg, wani abu na halaka ya wanzu cikin zuciyarsa, ya auku a cikin zuciyarsa, fa ya halaka, sai ya zo ya halaka a sanadiyar haka. Allah ya tsare mu. Da haka ya jama'a, wajibi ne kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da da'a. Yadda ka san wajibi ne kadaita Allah da ibada, to kuma wajibi ne kadaita manzon Allah da da'a. Shi yasa kalmar shahada ta gino akan abu biyu: la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da mutum zai sai ce la ilaha illallah bai ce Muhammadur Rasulullah ba, to bai zo musulmi ba. Da ko mutum zai ce Muhammadur Rasulullah ba tare da yadda la ilaha illallah, haka bai zo musulmi ba. To haka dukkan ibada take bukatan kalmar shahada a ciki. La ilaha illallah, ibadan nan ba wanda kana fata da ita sai Allah. Muhammadur Rasulullah, ibadan nan kayi ta yadda annabi ya koyar. Da zaka nufaci wani cikin zuciyarka da ibadarka ba Allah ba, ko da kayi ta yadda annabi ya koyar, shin dan Allah za ta zama karbabbiya? Da dai ba ta zama karbabbiya. Haka da zaka zo ka nufaci Allah da kyakkyawan niyya ka yi aiki, amma sai kai aikin ba bisa koyarwar annabi ba, zai zama karbabbe? Ba zai zama karbabbe ba. Duk ibada sai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta shiga cikinta, a ma'anance ba a magance ba. Ba ina nufin kowace ibada sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba. Abin da nake nufi, kowace ibada sai ma'anar kalmar shahada ta shiga cikinta. Shine a tsantsanta ibadar dan Allah shi kadai, kuma shine a yi ibadar bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nadi bin Hatim annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqra'u hadhihi al-aya. An karɓo magana daga Adi bin Hatim, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da Kirista ne shi kafin ya musulunta. Sai ya zo ya ji manzon Allah ya qara'u hadhihi al-aya, yana karanta wannan aya da ke cikin suratul Tauba: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Abinda aya take cewa, ittakhadhu ahbarahum, sun riƙi manyan malamansu, wato su Yahudu kenan, wa ruhbanahum, da manyan masu ibadarsu, wato su Nasara kenan. Sun riƙe su a matsayin mai arbaban, a matsayin rabbobi, a matsayin alloli ababen bautawa, min dunillahi, ba Allah ba. Wal masih ibn Maryam, haka sun riƙe annabi Isa dan na Maryam a matsayin rabbu, abin bauta, ba sa bautar Allah. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu, da dai ba umarce su da komai ba sai su bautawa Allah shi kadai wanda baya da abokin tarayya. Subhanahu amma yushrikun, sarki ya tabbatar ma Allah, dan shi yake da siffofi na kamala wanda ba tawaya ko na kasu cikin su. Ya girmama gabarin abin da suke shirkanta shi da shi. Wannan aya tana nuna zargi ga Yahudu da kuma Nasara.
Su Yahudu malamai suka bi, Nasara masu ibada suka bi. Ayar da ta ce ittakhazu, damirin wawul jama'a yaudu ila Yahudi wan nasara, yana komawa zuwa ga Yahudu wan nasara, domin ayar da take kafin wannan tana magana akan ahlul kitab. In ko an ce ahlul kitab su ne Yahudu da Kirista. Ayar da take kafin wannan mai Allah ke cewa qatilul ladzina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min allazina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Aka ce da musulmai ku yaƙi waɗannan da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, ba sa yin addini addini na gaske, ɗan jaban addini suke yi. Min allazina utul kitaba, cikin waɗanda aka baiwa littafi su ne wa kenan? Yahudun nasara. Ku ci gaba da yaƙar su, kada ku daina hatta yu'tul jizyata, har sai sun bayar da jizya, wani kuɗin haraji da za su rinka biya gwamnatin musulunci dan su zanto kaskantattu marasa daraja. An yadin, hannu da hannu za su kawo, kowa shi zai kawo nashi, mutum ba zai turo wakilci ba sai ya zo da kanshi ya bayar. Wa hum sagirun, suna makaskanta. Kaga ahlul kitab kenan. To da aka yi gaba kai sai aka ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum, sun riki ahbarahum malaman su wa ruhbanahum da ababan bautar da masu ibadar su. Domin ahbar jam'i ne na alhabru bi fathil ha ko alhibru bi kasriha, ko ka ce alhabru ko alhibru, abin da da yake nufi malami. Ahbar ya zama malamai kenan. Kamar yadda ar-ruhban jam'i ne na ar-rahib, ar-rahib kuma shine mai ibada, ar-ruhban masu ibada. To su Yahudu da yake akwai rabo na ilimi tattare da su, sai ya zanto halakar su ta hanyar malaman su ne. Allah ya jarrabe su da malamai masu son zuciya wanda ba sa faɗa musu gaskiya. To su kuma sai suka aminta da malaman, suka rinka yawa malaman da'a, ba ruwansu da mai Allah ya ce ko mai annabin zamanin su ya koyar, abin da malam ya ce magana ta kare sai a bi shi. To su nasara kuma jahilai ne, galibin su jahilai ne, ba su da ilimi. Shi yasa duk wanda suka ga yana yawan ibada sai su jarabtu da shi, sai su ce waliyin Allah ne, sai su yi koyi da shi. Ba ruwan su ibadan nan da yake yi daidai ne akan harshen koyarwar annabin zamanin sa ko shi ya kirkiro. Galibin abin da suka yi na ibada ko kirkirowa suka yi. Wa rahabaniyatan nibtada'uha, haka Allah ce rahabaniyanci wani tsabagen gudun duniya wanda ibtada'uha kirkiro shi suka yi ba da wahayi ba. Ma katabnaha alaihim, da dai ba mu wajabta musu shi ba. To su haka nasara suke, saboda jahilci duk wanda suka gani da siffa ta mai ibada, shin ibadan nan ya gina ta kan koyarwar Annabi Isa? A'a, son zuciya ne, kirkirowar shedan ne, sai su jarabtu da shi, sai su walitan da shi, sai a ce wali ne, sai a bi shi yu a tafi. Su kuma waɗancan duk wanda yake malami, ai malami baya ƙarya, duk abin da ya faɗa ko da ya saba na annabi sai a bi shi yu sai a tafi. To da wanda suka bi malaman da wanda suka bi masu ibadan, sai Allah ce duk sun riƙe su a matsayin mai arbaban, a matsayin rabobi, sun ƙyale Allah. Ma'ana kuskuren Yahudu sun bi fatawa karkatacciya da malami yayi mai son zuciya, sun ƙyale hukuncin Allah wanda wahayi ya tabbatar. Kuskuren Nasara sun bi ibadar wani mai ibada wanda ya gina ibadarsa bisa ga jahilci, sun ƙyale abin da Allah ya saukar na wahayi. Dukkan su sai aka ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam, zuwa ƙarshen aya. Adi bin Hatim ya ce fa qultu lahu, sai na ce da annabi, dan lokacin da Adi yake ya ji annabi ya karanta wannan aya a lokacin nan Kirista ne bai musulunta ba, har ma da katon cross din shi a wuya. Yace fa qultu lahu, sai na ce da annabi, inna lasna na'buduhum, ai mu da dai ba ma bautata musu, dan me zaka ce mun riƙe su a matsayin alloli? Kaga a yanzu kenan idan ka ce wani na bautan shehi zai ce ba na bauta masa. Shubuharsa shine shubuhar da wannan zai faɗa. Yace ba ma bautata musu, ba wanda muke wa sujada, ba wanda muke wa ruku'i, ba wanda muke wa kaza, dan me za a ce mun yi shirka mun bautata musu? Inna lasna na'buduhum. Qala, sai manzon Allah ce da shi, alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fa tuharrimunahu? Shin ba sa haramta abin da da halal ne Allah ya halatta shi, su haramta muku shi bisa ga san zuciya, fa tuharrimunahu, kuma daga lokacin sai ku ci gaba da haramta shi? Wa yuhilluna ma harrama Allah, shin ba sa halatta abin da da Allah ya haramta, fa tuhillunahu, kuma ku bi su kuma ku halatta shi din? Fa qultu bala. Adi bin Hatim ce eh lalle kan da wannan in dan wannan kan. Qala, sai manzo Allah ce fatilka ibadatuhum, wannan ita ce ibadar ai.
Duk malamin da ya ce kaza haram ne bayan ko Allah ya halatta abin, ka san nassin da ya halatta, ka ce amma tunda malam ne bari a masa kara a bishi, sai ka bi shi kan wannan, to ka yi shirka. Duk malamin da ya haramta bayan ka san halal ne ka bi shi, ka yi shirka. Haka duk wanda ya halatta bayan ka san haram ne ka bi shi, shi ma kuma ka yi shirka. Dole haramci da halacci baya hannun kowa a duniyar nan, yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shine Allah ya sauka masa ta fuskar wahayi. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladzina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum azabun alim. Allah ce kada ku rinka cewa abin da harsunan ku kawai suka girbo ku ce kaza halal ne dan daɗin fada a baki kawai ba tare da nassi ba, kaza haramun ne har kawai idan harshen ka ya girba maka. Litaftaru ala Allah alkadhib, kawai dan ku kirkiro ƙarya ku jingina ma Allah. Kenan duk wanda ya ce kaza halal ne bayan ba halal ba ne, ko kaza haram ne bayan ba haram ba ne ba, me yake nan? Ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Innal ladzina yaftaruna ala Allah alkadhib la yuflihun, wanda suke kirkiro ƙarya su jingina ma Allah ko ba za su taɓa rabota ba. Mata'un qalil, za su dan ji daɗi su gwangwaje su shakata kaɗan a nan rayuwar duniya. Walahum azabun alim, amma suna da azaba mai radadi gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka ya ƴan uwa musulmi, dukkan wanda zai tabbatar ma da halaccin abu ko haramcin abu, ko ya ce abu kaza sunna ne ko mustahabbi ne ko wajibi ne, dole ya kawo maka nassi na shari'a da yake tabbatar da haka. Ba yanda za a yi ka tabbatar da kasancewar abu wajibi ba tare da nassin shari'a ba, ko ka tabbatar da kasancewar abu haramun ba tare da nassin shari'a ba, ko ka tabbatar da mustahabbancin abu ba tare da nassin shari'a ba. Me ka dogara da shi ka mustahabbantar? Dole sai kana da nassi na shari'a, littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikin abin da ya inganta na sunnar annabi. Da haka har kullum abu guda biyu yake zama ramin halakar mutane: san zuciya, jahilci. San zuciya da shi Yahudu suka bata, jahilci da shi Kirista suka bata. Da haka wani malami ke cewa dukkan wanda ya fi son zuciya cikin malaman wannan al'umma to yana da kamanceceniya da Yahudawa. Dukkan wanda yake bauta da jahilci cikin wannan al'umma to yana da kamanceceniya da wa? Kirista. Yana da kamanceceniya da Kirista. Da haka dole ka yaki jahilci, ka yaki son zuciya, shine abin da zai tabbatar da kasancewa ka akan as-siratul mustaqim. Amma matuƙar akwai son zuciya tattare da kai, matuƙar kuma akwai jahilci tattare da kai, ba ka iya lamuncewa kanka gudu daga halaka, ba zai yiwu ba. Ba dabara bace, ba wayo ba ne, ba kuma shekaru ba ne ba. Ka shekara 70 sai wani ya zo ya ɗora ka akan bid'a, tunda kana jahil kai baka babaitan malamai na ƙwarai wanda za su ce qala Allahu qala Rasulullah. Da wayanka da siyasarka da kasuwancinka da komai da bokonka da komai, sai wani ya zo ya ɗora ka kan bid'a ya wahalce ka. Ita bid'a kuma inda take ga wahala ga ba lada. Gararin bid'a kenan. Sunnar annabi ga sauƙi ga lada. Duk abin da yake na bid'a sai ka samu ba kowa ne ke iya yi ba, ɗaiɗaiku ne cikin jama'a. Sunnar annabi kuwa mafiya yawa ke iya yi, kaɗan ne wanda za a ce ba za su iya sunnar annabi ba saboda uzuri na rashin lafiya ko wani abu daban. Amma dai an ce abu sunna ne cikin ruwan sanyi kowa zai iya yi. Bid'a ce dole wani lokacin sai ka biya an yi maka, ka biya kuma a yi maka, kuma ba lada, saboda wahala ta yi yawa. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito haka, Imam Tirmidhi wa hasanahu, kuma ya ce hadisi ne hasan, tabbas hadisi ne hasan. Nasiruddin Albani ya hasana shi cikin littafin Ghayatul Maram fi takhrij ahadith halal al-halal wal haram. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatin nuri, tafsirin ayan nan da ke cikin suratul nur. As-saniya, mas'ala ta biyu, tafsiru ayati bara'a. Mun fahimci tafsirin ayan nan da ke cikin suratul bara'a. Ayar da ke cikin suratul nur ita ce fal yahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna zuwa ƙarshe. Ayar da ke cikin suratul bara'a ita ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. As-salisa, mas'ala ta uku, at-tanbihu ala ma'na al-ibadati allati ankaraha Adi. Fadakarwa game da menene hakikanin ma'anar ibada wadda Adi bin Hatim da yayi inkarinta, yana ganin abin da yayi ba bauta ba ne. Sai annabi ya nuna masa ai wannan abin da yayi bauta ne. Idan ka bi malami kan san zuciyarsa, ka san fatawar da ya bayar kishiyar nassi ce, kishiyar Qur'ani, kishiyar hadisi ce, ka bi shi akan haka to kai shirka. Idan ka bi wani jahili ya je ya kulle kansa a wani wuri baya fita, yana wani ibada da wani zikiri da wata hailala da ba bisa koyarwar annabi ba, Sai ka jarabci da shi ka ce waliyin Allah ne, ka bi shi cikin irin abin da ya zo maka da shi na samfurin ibada, to kai ma ka yi shirka. Dole ba wanda zaka bi sai malami wanda ba son zuciya ta tare da shi, kaga babu jahilci ba son zuciya. To wannan shine. To shi kuma ilimi ko da wani lokaci, dan ilimi samfuri samfuri ne. Mu yanzu a ƙasar Hausa malamai sun yawa, mai karatun ihriniya kadai malami ne, mai dala'ilu ma malami za a ce. Gardi da Allah ya haddasa shi da haddan Qur'ani wanda ko alwala bai iya ba, shi ma malam ne. Malamin zauren da ke zaure ya yi ahlari Ismawi ziya risala zuwa askari, banda shi ba abin da ya karanta a duniya, shi ma malam ne. Haka mai karantar da Qur'ani da hadisi kuma shi ma malam ne. Kaga idan an zo ba za a iya bambancewa ba, ka har yan tsubbu malamai ne, har bokaye malam ake cewa. To kaga ba yadda za a ka gane. To menene ilimi wanda ake buƙata? Ilimin da ake buƙata shine ilimin Qur'ani da hadisi, ilimin fiqhu, sanin Qur'ani, sanin hadisi, sanin fiqhu, sanin tauhidi. Waɗannan nau'ikan ilimi guda huɗu suna ake kira ulumul maqasid wal ghaya, ilimin da ke kulla alaka kai tsaye tsakaninka da bautar Ubangiji. Ilimin Qur'ani tare da ɓangarorinsa guda biyu, iya tilawarsa, karatunsa kenan, da sanin fassararsa. Ilimin hadisi tare da ɓangarorinsa guda biyu, sanin yaya ake gane hadisi da'ifi da wanda ba da'ifi ba, da sanin fiqhun da hadisi ya kunsa. Ilimin fiqhu, fiqhul muqaran, bayan ka san mazhabarka, ka lalle ko waɗansu mazhabobi, kana muqarana, kana haɗawa tsakanin wancan fatawa da wancan fatawa da wannan maganar wannan malami da wannan, menene dalilan da suka kafa hujja da su, wani dalili ne yafi ƙarfi ko yafi kusa da daidai. Ilimin tauhidi da shine zaka nesantar da kanka daga shirka. To amma dan mutum ya kwana yana karanta dalailu, ya kwana ya faɗa Allah suka yi me, ba malami ba ne ba, ba malami ba ne ba, da alaka da malanta ta kusa ko ta nesa. Haka mai karanta ishiriniya yayi shekara 20 30 yana koyar da ishiriniya, ba abin da ya sani, ba malami ba ne ba. Wallahi duk wanda ya zo lissafin malamai ya lissafta shi ma yayi kuskure, yayi istighfari, ƙarya yake. Kar ku ɗauka abin dariya ne, saboda in ba haka ba mutane sun ɗauki duk irin waɗannan a matsayin malamai. Da wanda ya je karanta Qur'ani ya karanta tare tare, ya yi satu, ya ja fari, ya zama gangaram, to amma ko alwala bai iya, bai taɓa karanta ahalari ba, bai taɓa karanta Ismaili ko arba'un hadis ba, yana gefe guda, wani sashin na littafin yayi laya, wani sashi kuma ya rubuta ya sha. Kaga duk wannan shawa ba malami ba ne ba, ba su da alaka da malanta. Amma irin su su ne malamai a ƙasar Hausa, shi yasa aka kasa fahimta addini. Sai kuma waɗansu malamai masu son zuciya sun ɗan karanta wani abu na addini amma a gungunce, sun yi ilimin da ba su tace shi da rariya ba. Ka karanta Tanqihul Qawl al-Hasis, ka karanta Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya, ka karanta wane ne irin Durratun Nasihin, Tanbihul Ghafilina, duk abu kaza an ce hadisi ne, abu kaza an ce hadisi ne, ba ka da rariyar da za ta tace ma wannan magana lalle akwai kanshin cewa daga annabi take, ta tabbata, saboda ka'ida kaza ka'ida kaza da ilimi ya ajiye, ba son zuciya ba. Wannan magana kuwa bata tabbata ba daga bakin annabi, saboda ka'ida kaza ka'ida kaza da ilimi ya ajiye, ba son zuciya ba. To kai baka da wannan rariyar, ka haddace waɗannan shekara 20 shekara 15 kana karantar da mutane, yayin da duk aka zo ka jawo hadisi aka ce da'ifi ne ko maudu'i, sai ka ce ƙarya ne. Shi yanzu a cikin maganar annabi har akwai da'ifiya? To amma dai yanzu magana da aka ce da'ifiya ce, in dai da'ifi ne hadisin, ai yafi maganar babanka. Kaga yanzu zagin ka yi ba hujja ya kawo ba. Sai mu tambaye shi, maganar ka cewa hadisi da'ifi yafi maganar babana ko yafi maganar baban kowaye ma ka faɗa, wannan maganar da ka faɗa waye ya riga ka faɗar ta cikin malamai? Waye magabacinka? To malami na unguwa kaza da ke koyarwa a zaure, shi kuma waye malamin sa? Malami kaza da ke wuri kaza, malami kaza, har ka kai mana zuwa ga sahabbai ne suka faɗe ta. In ko ba ka kai mana ba, ka tafi matatakala ɗaya biyu ta yanke daga wurin malamin ka ko daga wurin malamin malamin ka, matatakala ta biyu ta yanke. To yanzu wannan bid'ar magana ce da aka yi ta daga baya, wadda ba ta da asali lokacin sahabbai ko tabi'ai, ba ta da asali lokacin Imamu Malik ibn Anas ko al-Imamu Shafi'i ko al-Imamu Abu Hanifa ko al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ba ta da asali da wani ka'ida ta ilimi. Jahilci ne, an kure ka karasa yadda zaka yi sai kai zagi. Sai magana hadisin, magana hadisi da'ifi ai yafi maganar babanka. Kaga wannan zagi ne, cin mutunci ne. Maganar da yake maganar ilimi ba zai wannan ba, dan kowa ji wannan ya san shirme yake, ba ilimi ya magana ya faɗa ba. Sai mu dawo mu ce ta yaya tafi maganar babana ko tafi maganar baban duk wanda ka zaga? Baban wannan da ka zaga idan ya kafa hujja da hadisi sahihi, kai ka kawo hadisi da'ifi, wanda ya foni?
Dan wani malami yake magana akan haka dangane da masu gina masallaci a makabarta da masu kaza da masu kaza, an kawo hadisin annabi daga Aisha matarsa, daga Ummu Salma matarsa, hadisin Bukhari. Kaga yanzu idan ka kafa hujja da wannan, da maganar wa ka kafa hujja? Maganar annabi, kuma cikin Bukhari da waninsa cikin littattafan sunna. To shi kuma ya kawo hadisin da ke tankihul qawl hasis ko duratun nasihina ko tanbihul ghafilina. Dan Allah waye zai saurare shi kuma? To amma sai su wautar da hankalin mutane, su cire ka daga abin da ake tattaunawa a kai zuwa ga wani abu daban wanda ba shi kuke tattaunawa a kai ba, dan dai kawai su wautar da hankalin mai sauraron su. Sai mutum ya tara littattafai a gabansa, a nuno shi a talabijin da littattafai a gabansa fa, ya ɗauki littafi kaza ya ce a cikin littafin nan akwai kaza. Wallahi tallahi shi da kanshi ya san ƙarya yake babu, amma tunda ba cewa za a buɗe ka karanta mu ji ba, sai ce a cikin littafin nan Ibnu Taymiyya ya ce kaza, a nan gurin Ibnu al-Qayyim ya ce kaza, a nan gurin sauransu. Wallahi shi da kanshi ya san ƙarya yake, amma tunda ba wannan littafin babu shi a gidanka, babu shi a gidana, babu shi a gidan masu sauraro da kallon talabijin, shikenan sai ya ci da buguzun sai ya wuce. Kuma ga su da su kullum abin da suke kallo ba wai mai Allah da manzon sa yake so, mai mutane suke so. Shi yasa sun san masu saurare suna son lakani, suna son bara, suna son fatiha. Da an jima an jima sai a ce ga wata falala, ga fa'ida. Mata a cikin gida sai a ɗauki biro za a ji fa'ida. Haka suke farautar mutane. Wato kaga abin da mutane suke so suke faɗa, ba abin da Allah da manzon sa yake so ba. To wannan shine wato sharrin bidi. Waliyi din ma yafi annabi daraja. Haka suke kasa su daraja guda uku ce, da wali da annabi da kuma mursali manzo. An gane ko? Wali da kuma annabi da mursali. Waye a kololuwar sama? Wali. Waye ke bi masa? Annabi. Waye na ƙarshen ƙasa? Manzo. Haka ɗaya daga cikin sai ce maqamun nabiyyin fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Maqamun nabiyyin fil barzakhi, ya ce maqamin annabawa a barzahu fuwaiqar rasuli yana sama kaɗan da manzo, wa dunal wali, amma bai kai wali ba. Ka ji dan Allah, ka ji wannan magana. Shi yasa kake ganin ba sa jin kunyar waya annabi dan sun saba sunnarsa, suna ganin ai sun bi maganar wanda ya fi shi ne. Amma a baki sai su ce su ne masoya annabi, ai rigima za mu wani baya san annabi. Su kuma su ne suke kiyayya da annabi, suke gaba da sunnarsa, suna jin haushin ka ce musu ga hadisi cikin Bukhari ko Muslim ko cikin Muwatta na Imam Malik. Su abin da suke so, an yi mafarki da Shehu wane ya ce kaza, Shehu wane ya ba da falala ya ce kaza, to kowa sai haka. Zallat anaqahum la qadiina, kowa za ga miƙa wuya yana saurare, kawai an yi mafarki da wani ya ce kaza. To yaushe za a zo dan Allah ga Qur'ani ga hadisi ya tsaya ana kafa hujja da mafarki? Adghasu ahlam, a zo ana kafa hujja da wannan. Allah ya tsare mu. Ahmad dan Hanbal kuma ya buga misali da Sufyan cewa ba za a ƙyale maganar annabi ba a bi maganar ko da Sufyan as-Sauri ne. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, taghayyur al-ahwali ila hadhihi al-ghayati hatta sara inda al-akthari ibadatu ar-ruhban hiya afdalu al-a'mali. Canjawar al'amari inda al-akthari, a wurin mafiya yawan mutane. An gane ko? Sara hatta sara inda al-akthari, wato taghayyur al-ahwali ila hadhihi al-ghaya, canjuwar halayen jama'a ya zuwa ga wannan makura da aka faɗa. Hatta sara inda al-aksari, har ya zanto a wurin da yawa daga cikin mutane ibadatul rahama, ibadatul ruhban hiya afdalul a'mal, wato bautawa waɗansu shehuna ko waliyai masu yawan ibada ita ce ma mafi fikon aiki. Wato sammal wilaya, sai a sa wannan abun suna walitaka. Wa ibadatul ahbar hiya al-ilm wal fiqh, kuma bin maganar waɗansu malamai a ƙyale hadisi a ƙyale qur'ani, wannan shine ilimi shine fiqhu a wurin waɗansu. Duk wanda ya iya gwanancewa wajen ƙyale maganar annabi ya bi maganar wani malami, to shikenan wannan shi ya gwanance wajen ilimi. Shi ko ka'idar ilimi littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwih. Haka Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa. Shi ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun fahimto kaza ƙarƙashin nasi kaza na Qur'ani ko na hadisi.
Laysa bitamwihi, ba wani kwane-kwane ba, aya qarara, hadisi tabbatacce bisa ga fahimtar sahabbai, bisa ga fahimtar magabata na gari. Kalli khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi, ba ilimi ba ne ba saboda wauta ka hada rigima tsakanin abin da annabi ya faɗa da abin da wani malamin fiqh ya faɗa. Ce to a nan dai annabi ya ce kaza, to amma mazhabar mu kuma an ce kaza. Abadan Allah, ka yadda fa nan annabi ya ce kaza, hadisi ne wannan hadisin dai ga abin da ya ce, to amma mu a mazhabar mu ba a aiki da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka annabi ya faɗa, ka yadda, amma a mazhabar ba a aiki da shi. Ibn al-Qayyim ya ce wannan ai wauta ce. Da a ce baka yadda ba annabi ya faɗa, to wannan kana da uzuri kila na jahilci ko wani abu, amma ka yadda ya faɗa, amma yanzu zaka saba masa saboda malamin mazhabarka. Ai wannan shine babban hatsari din. Shine Imamu Shafi ke cewa kullul ulumi siwal qur'ani mushghilatun illa al haditha wa illa al fiqh fi ad-din. Al ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwahu fa waswasu shayatin. Ce dukkan ilmai in ba alqur'ani ba shagaltar da kai za su yi, ka ƙyale abu mafi mahimmanci zuwa ga abin da mahimmancin sa baya da yawa. Illa alhadisa, sai fa in hadisi ne, wa illa alfiqh fi dini, sai fa ilimin fiqh da yake garwaye da hadisi. Al ilmu ma kana fihi qala haddathana, ilimi shine abin da an jima a ce haddathana, da an jima a ce haddathana, ka san za a ce qala rasulullahi. Wa ma siwahu fa waswasu shayatin, in ko ba wannan ba to ya zama waswasin shaytan. Ibn Hazm yake cewa ana imun anta an kutubil hadisi wama ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Bukhari alladaini huma shadda ura ad-dini fi naqlin wa tabyini aula bi ajrin wa ta'zimin wa mahmadatin min kulli qawlin ata min ra'ayi suhnuni. Yace yanzu kai barci kake yi? An kutubil hadisi, ka ƙyale littattafan hadisi suna gefe, kai kana barci. Wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini, ka ƙyale abin da ya gangaro daga wajen al Mustafa zababbe, shine wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙyale abin da zo daga wurin sa na addini, ka Muslimin, kamar littafin Sahihu Muslim, wal Bukhari, kamar littafin Imam al-Bukhari, allazaini huma shadda uraddini, wanda su suka riƙe shika-shikan addinin. Aula bi ajrin, ai wannan shine zai fi tabbatar maka lada, Bukhari, Muslim. Wa ta'zimin, shi ya fi cancanta ka girmama, wa mahmadatin, shi ya fi cancanta a yabe ka in ka kula da shi, min kulli qawlin atamin rahi sununi, sai da dukkan wata magana da za a ce sununi ya ce. Kaga da yan Maliki ya yi kenan, saboda yana yawan rigima da su. Thumma tagayyarat al-ahwalu, halaye suka ci gaba da canjawa, ila an ubida min dunillah, aka rinka bautata masu waɗannan da ake danganta su da ilimi ko ibada ba Allah ba. Man laysa min sa'a, har ma aka zo ana bautatawa. Summa tagayyarat al-ahwalu, halaye suka canza, ila an ubida min dunillahi, har aka zo aka bauta wani Allah, man laysa min salihin, cikin irin mutanen ma da ba salihai ba ne ba. Wa ubida bil ma'ana Thani man huwa min al-jahilina, a ma'ana ta biyu kuma aka zo aka rinka bauta mutanen da su jahilai ne ma, ba su da magana da ilimi. Ma'ana a mataki na farko wani ne ya sami ilimi, saboda ilimi sai mutane suka jarabtu da shi, sai suka rinka bin maganganunsa ma suna ƙyale Qur'ani da hadisi, har in ka zo sun fi sha'awar su koyi maganarsa sama da su koyi Qur'ani ko hadisi. Su koyi maganar wannan malamin dan sun jarabtu da shi. Yanzu wani ya yadda ya kware da muktasar ya iya, ko da baya da gangariyar har da Qur'ani ta izu biyu ko tabara. Ba aibu ba ne dan bai haddace tabara zuwa nasi ba, amma yana ganin aibu ne bai kware ba kan muktasar. Ka ji fadan girman Allah. Ba aibu ba ne dan bai san Bukhari ko Muslim ko littafin Muwatta na Imam Malik ba, amma yana ganin aibu ne bai kware ba kan askari. Yanzu me fifita tsakanin ababen guda biyu kenan? Ya fifita muktasar kenan, ya fifita wannan kenan. Ba ta kai su kuskure ba ne ba, a'a, abin da ake faɗa maka Cikin waɗannan littattafan da malamai suka rubuta mujtahidi, duk malami mujtahidi cikin duk fatawar da zai faɗa ɗaya ce daga cikin biyu, ko ya faɗi daidai ko ya me. Ashe kenan ka san ba duka ba ne abin da ya faɗa ya zama daidai. Aikin ka shine idan yayi daidai sai ka bi shi akan daidai, yana da lada biyu wajen Allah na kasancewa sa yayi daidai. Idan yayi kuskure sai ka ƙyale, ba za ka masa biyayya kan kuskure ba, amma shi yana da hanzari na kuskuren da ya tunda ba da ganganci bai ba, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Amma kai in ka san kuskure ka bi shi kuma kana da laifi. Duk wanda zaka faɗa, ko mai muktasar ko mai Izziya ko mai risala ko dukkan kowane malami daga cikin manyan malamai, jigajigan malamai mujtahidai, makwararsa dai ka ce mujtahidi ne. To shi ko mujtahidi ko ya faɗi daidai ko ya kuskure. To amma duk magana da ta tabbata daga bakin annabi ba za ka ce daga bakin mujtahidi take ba, daga bakin wa take? Ma'asumi. To kalmar ma'asumi menene ma'anar ta kenan? Kararre wanda ba zai kuskure ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, baya furci kansa zuciya sai wahayi. Ma zagal basar wa ma taga, ma kazaba al fuadu ma ra'a. Duk abin da ya faɗa a daidai yake sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ko mujtahidi ko ya daidai ko ya kuskure. To dan Allah, da mutumin da kake da tabbas abin da duk ya furta daidai ne, da mutumin da ka san cewa abin da ya faɗa wani daidai ne wani kuskure ne, wanne ne yake cancanta ya zama abin bi? Na farkon ko na biyun? Na farkon kenan. Yanzu dan ka bi na farkon ba ka bi shi ba ne dan saboda ya fi sauran cancanta, sai biyayya gare shi ta zanto rashin kunya ga sauran? Ai ba rashin kunya kai musu ba, ai ba rashin kunya kai musu ba. Kai da kake tafiya da kana da wani aboki, kuka haɗu a aikin haji, tun da yanzu ana cikin kwanakin tafiya aikin haji ko kuka haɗu a aikin haji, ya je aikin haji shi da mahaifinsa, shi ya ɗauko kaya ya gaji, ga mahaifinsa ya ɗauko kaya ya gaji. Wannan abokinka ne, wancan kuma baban abokinka ne, dattijo ne mai shekaru yana nike da kaya, wannan kuma yaro ne maji ƙarfi. Wane ne cancanta ka kyautatawa kenan? Idan ka karɓi kayan dattijan nan, kaga ba na babansa ba ne ba? Yanzu zai ji haushi ya ce ka tsane ne dan haka kake karɓan kayana? Ai ya kamata ma in za ka karɓi nashi ya ce me? A karɓi na baba. Ka ɗauki wani misalin ka ɗora, ga annabi ya ce kaza, ga kuma na an ce jika annabi ne ya ce kaza. Maganar wa ya kamata ka karɓa ta kanin ta kaka ta jika? Wancan an ce jika annabi ne ya ce kaza, wannan kuma annabin ne da kansa. Wancan jikan annabi, tsakaninsa da annabi akwai wani tubali a tsakiya, wannan annabin ne da kansa. Ya salam. To kaga sai a zo ana bautata mutum kawai dan salihi ne shi, wani ma kuma ba salihin ba ne ba, kawai jahili ne, amma an gama yawan ibada ne sai aka mai da shi wali. Sai an samo kabarinsa a wuri kaza, yayi shekara 40 a cikin sauma'a. To ya shekara 40 a cikin sauma'a, a wani lokaci ya zo? Ya zo lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ko san sallan jam'i wajibi ce. Annabi ya ce sallan jam'i tana da fifiko akan sallan mutum ɗaya da daraja nawa? 27. Wani hadisi ce 25, wani ce 27. To shi ya shekara 40 a cikin sauma'a shi kadai a bukka a dajin Allah, baya cin komai sai yayin itace. Kaga ya shekara 40 kenan bai je sallan jam'i ba. Ga juma'a bai je ba. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya ƙyale juma'a uku bai je ta ba dan sakaci, ba wai uzuri ba, haka kawai dan sakaci irin nashi, to ya kusa a toshe zuciyarsa ta yadda alkhairi ba zai shiga ba. To shi ya shekara 40 baya zuwa juma'a, baya zuwa sallar jami'i, amma kuma duk da haka wali ne. To ta aka yi zama wali da girman Allah, mutumin da baya jam'i tukuna ma? Allah ya tsare mu. Akwai waɗansu maganganu na waɗansu malaman don cike wannan giɓin da suke nuna wato mahimmancin ko wajabcin bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman malaman mazhabobin nan guda huɗu. Imamu Abu Hanifa na farkon su kenan, da al-Imam Malik ibn Anas na biyu, da al-Imam Shafi'i na uku, da al-Imam Ahmad bin Hanbal na huɗu. Ku ji maganganun su, domin duk wanda yake raye a duniya yanzu yana bin wata mazhaba ta fiqihu ɗaya daga cikin hudun nan galibi ake bi.
Imam Abu Hanifa shine An-Nu'man ibn Sabit, an ruwaito magana da dama daga bakinsa wanda ke nuna wajibcin bin sunnar Annabi a ƙyale fatawarsa matuƙar fatawarsa ta saba sunnar Annabi. Maganarsa ta farko ya ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, ya ce matuƙar hadisi ya inganta to wannan hadisin shine mazhabata. Maganarsa ta biyu ya ce la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu, ya ce baya halatta ga wani ya riko da maganar mu matuƙar bai san daga ina muka ciro wannan maganar ba. Ma'ana duk abin da muka faɗa ya rage masa yayi bincike ya samu da Qur'ani muka kafa hujja ko hadisi sannan ya aiki da ita, amma haka ba tare da bincike bai bi ya ce to bai halatta ba. Wannan magana ta shi Ibn Abdul Barr ya kawo ta a wata magana ta ce fa innana basharun naqulu al-qawla al-yawm wa narji'u anhu gadan, mu fa mutane ne, a yau muna iya faɗin magana gobe ko mu canja ta da wata in mun gane kuskure muka yi, to dan me zaka riƙe maganar muka ce kullum ita zaka bi? Wa fi ukhra, a wata magana ta ce wai haka ya Yaqub, yana magana da Abu Yusuf shine Yaqub ibn Ibrahim ibn Habib al-Ansari al-Makki, ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa, ya ce da shi wai haka ya Yaqub, kai tanka ya Yaqub, la taktub kullama tasma'u minni, ka dana rubuta duk abin da ka ji wurina, fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawm wa atrukuhu gadan, me yawa a yau zan ga wata fatawa ta dace, gobe goben da in canja ta da wata in na ga wata ta fita. Wa ara ar-ra'ya gadan wa atrukuhu ba'da gadan, me yawa gobe in yi ijtihadi in ba da fatawa da ijtihadi na, jibi in ga hadisi in watsar da wannan magana da na faɗa gobe. Amma ta magana tashi ta ƙarshe da za mu kawo ya ce idza qultu qawlan, idan na faɗo ta magana yukhalifu kitaballah, magana ta ci karo da littafin Allah, wa khabarar rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya ci karo da abin da manzon Allah ya tabbatar cikin hadisi, fatruku qawli, ya ce ku rabu da magana ta ku kama hadisin. Wannan maganganun sa da dama al-imam al-Fullani ya kawo cikin littafin Iqazul Himam, littafi ne mai kyau matuƙa ƙwarai da gaske. Al-imam Malik ibn Anas kuwa hujja kenan, hujjatul umma imamul muslimina, kamar yadda Zahabi ya faɗa, ya ce inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu, ya ce sanar dai kadai ni faɗan adam ne, ina iya daidai ina iya kuskure, fanzuru fi ra'ayi, ku duba ra'ayina ku gani, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fakhuzuhu, abin da duk ya dace da littafin Allah da sunnar Annabi ku riƙe shi, wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatrukuhu, abin da duk bai dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba ku ƙyale wannan magana gefe guda. Wannan maganganu nashi zaka same su cikin littafin Ibn Abdul Barr Al-Jami'u li Bayan al-Ilmi wa Fadlihi kenan, sannan da littafin Ibn Hazm, wanda littafin Usul al-Ahkam na Ibn Hazm, da Iqaz al-Imam na al-Imam al-Fallani. Wata magana ta ce laisa ahadun ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wani bayan annabi face sai ana karɓan wata magana tasa in ta dace da daidai, wata ƙyale masa, ya ce sai dai annabi kadai. Qala ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab ya faɗa, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik ibn Anas ne, ya ce samitu Malikan su'ila an takhlili asabi'ir rijlaini, na ji Imam Malik an yi masa fatawa dangane da tsatsefe yatsun kafa idan an zo cikin alwala, fil wudu'i cikin alwala, fa qala laysa zalika ala sunna, sai Imam Malik ce wannan ai ba sunna ba ne, ba buƙatar tsatsefe yatsun kafa alwala. Qala Abdullah ibn Wahab ya ce fa taraktuhu hatta khaffa an-nas, shi yana da hadisi da ya san cewa akwai hadisi ana tsatsefe yatsun kafa din, ya ce amma ban yi masa ganganci ba na cikin darasi, sai na ƙyale shi hatta khaffa an-nas, har mutane suka ragu suka tashi suka tafi. Fa qultu lahu, sai na ce da shi inda na fi zalika sunna, mu ko muna da wata sunna da ta tabbatar da haka, muna da hadisin da yake tabbatar da haka. Fa qala ma hiya, sai ce wata sunna ce? Qultu, sai na ce da shi haddathana Layth bin Sa'ad wa ibn Lahi'a wa Amr ibn al-Haris an Yazid bin Amr al-Mu'afiri an Abi Abdurrahman al-Habali an al-Mustawrid bin Shaddad al-Qurashi qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلك بخنصره ما بين أصابع رجليه. Sai ya kawo masa wannan hadisin tare da wannan sanadin cewa wani bawan Allah ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa dan yatsansa na hannu yana tsatsefe yatsun kafa da shi. Fa qala, sai Imam Malik da ya ji sanadin wannan hadisi ya ce inna hadha hadisa hasanun, Wannan ko hadisi ne hasan, kyakkyawa ne, ana hujja da shi. Abdullah bin Wahab ya ce wa ma sami'tu bihi, a Malik ya ci gaba da cewa wa ma sami'tu bihi qattu illa sa'a, ya ce tunda nake ban taba jin wannan hadisin ba ko sai yanzu. Amma sanadin wannan mazajin da ka kawo duk ana karɓan hadisi wurin su, gundarin hadisin matanin ban taba jin sa ba sai yau. Abdullah bin Wahab ya ce summa sami'tuhu ba'da zalika yus'alu, daga baya sai na ji ana yi masa fatawa, fa ya'muru bi takhlil al-asabi, kuma yana ba da fatawan cewa iya tsatsefe ya sun kafa din. Almajirin sa da ya tuna masa. Al-Imam Shafi'i shi ma akwai maganganun sa masu tarin yawan gaske. Kaɗan daga ciki yake cewa ajma al-muslimuna, ya ce musulmai sun yi ijma'i. Me yake nufi da musulmai? Malamai. Tunda suka ce al'ami la yus'al, wanda yake ba mai karatu ba ma za a tambaye shi ba ka yadda ko baka yadda ba, in aka haɗe a can sama shikenan shi sai ya bi, wai zai tambaye shi ra'ayinsa. Ajma al-muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatu rasulillah, sunnatun an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lam yahill lahu an yada'aha li qawli ahad. Yake cewa malamai sun yi ijma'i kan cewa duk wanda sunnar annabi ta bayyana gare shi ga ta hadisi karara, baya halatta gare shi don maganar wani ya ƙyale wannan sunnar ta annabi. Wannan ka duba cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim. Haka ya ce wa idza wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillah faqulu bi sunnati rasulillah. Yace in kun ga wani abu cikin magana ta wanda ya saba wa hadisin annabi, ya ce faqulu bi sunnati rasulillah, ku je ku ba da fatawa da sunnar annabi din. Wa da'u ma qultu, ku ƙyale abin da na faɗa. Haka shi ma ya ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, ya ce idan hadisi ya inganta mazhabata ne. Haka yake cewa kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama inda ahli naqli, ya ce dukkan wata mas'ala wadda hadisi ya tabbata daga annabi daga wurin marwaita hadisi, bi khilafi ma qultu, hadisin ya zo kishiyar abin da ne na ba da fatawa, ya ce fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti, ya ce to na dawo daga rikiyar wannan fatawar tawa a rayuwata da bayan mutuwata, ba ruwana da fatawar, matakar kun samu hadisin annabi ku je ku bi. Kai magana da tafi wannan da yake cewa idza ra'aytumuni aqulu qawlan, in kun ganni ina ba da fatawa da wata magana, fa kana an annabi sallallahu alaihi wasallam khilafu qawli, ya zanto ga wani abu ya tabbata daga annabi sabanin abin da na faɗa, mimma yasihu, cikin abin da yake ingantaccen hadisi ne, fa hadisun nabi sallallahu alaihi wasallam aula, ya ce to hadisin annabi shi za a bi, fala tuqalliduni, kar ku ce za ku bi ni. Wannan kaɗan daga cikin maganganun sa kenan. Na ƙarshen su Imam Ahmad bin Hanbal daga cikin maganganun su ke cewa la tuqalliduni, la tuqallidni, ya ce da almajiransa kar ka ce zaka bi ni, bi ta zai duk abin da na faɗa ka je ka yi ta aiki da shi. Wala tuqallid malikan, kar ka yi wa Imam Malik bi ta zai. Wala Shafi'i, kar ka yi wa Shafi'i wannan biyayyar makauniyar biyayya. Wala Auza'i, kar ka bi Auza'i. Wala Thauri, kar ka bi Sufyan Thauri. Wa khudh min haythu akhadhu, je ka ciro daga inda suka ciro, shine Qur'ani da hadisi. Wata magana ta ce ra'ayul Auza'i wa ra'ayu Malikin wa ra'ayu Abi Hanifa kulluhu ra'ayun. Yace fatawar Auza'i da fatawar Imam Malik da fatawar Imam Abu Hanifa dukkanin su fatawa ce, ra'ayi ne, ijtihadi ne, wa huwa indi sawa, ni duk ɗaya ne aure na, duk ɗaya ne, ba wanda ya fi wani cikin su ta fuskar fatawa. Wa innamal hujjatu fil athar, ya ce hujja tana cikin hadisai. Wannan kaɗan kenan daga cikin maganganun malamai na mazhabobin nan guda huɗu bisa ga cewa ya zama tilas biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da zo da shi daga Allah. Baya halatta ka ƙyale hadisin Annabi ka je ka bi fatawar wani malami. Duk wanda ya haka to ya zaɓarwa kansa ramin halaka. Ko mu gane idan an ce hadisin Annabi shine hadisin da ya inganta, banda hadisi da'ifi. Ba a aiki da hadisi da'ifi. Hadisi da'ifi ba hujja ba ne ba. An gane da kyau. Mu gane cewa kar wani ya ga wata magana ta Imam Ahmad misali, ko Imam Abu Hanifa, ko wani daga cikin magabata, cewa ana iya yin aiki da hadisi da'ifi, ya ɗauka abin da yake nufi da hadisi da'ifi a wancan lokaci nashi shine abin da muke nufi hadisi da'ifi a zamaninmu na yau. A'a, su malamai na da can Suna kasa hadisi ne gida biyu. Kashi na farko hadisi sahihi, hadisi kashi na biyu hadisi da'ifi. To idan sun ce da'ifi a lokacin nan hatta hadisul hasan yana cikin sa, wanda za mu ce hasanun, su a wurin su me sunansa? Da'ifi. Ta fuskar rada suna ne, amma ba da'ifi ba ne ba, amma sunan da suke bashi kenan a yaran su na ilimin hadisin su. Kun gane da kyau? To daga baya sai aka zo daga kan Imamu Tirmidhi ko zamaninsa da zamanin da ya biyo bayansa, aka zo ana kasa hadisi gida uku: hadisi sahihi da hadisi hasan da hadisi da'if. Tun daga lokacin da aka yi wannan kasan sai ya zanto da hasan da sahihi su ne hujja, da'ifi fa ba hujja ba ne ba. To kaga yanzu a yanzu idan an ce hadisi da'ifi a wannan karnin da muke ciki, tun daga zamanin Imam Tirmidhi zuwa yau, idan an ce da'ifi kaga ana nufin wanne kenan? Wanda ba aiki da shi. To wani sai ya ɗauki wannan sai ya kwatanta me ake nufi da hadisi da'if a lokacin Abu Hanifa ko Imam Ahmad bin Hanbal ko wani cikin magabata, wanda su a lokacin su hadisi hasan shine mai da'ifi. To kaga idan baka gane istilahin malamai ba, babu yanda zaka gane maganar su. Dole sanin larabci kadai baya sa ka gane addini, sai ka san yare na kowane abin nan. Kamar yadda ka san mutumin da ya karanci turanci ya kware a turanci, in bai karanta sciences ba, babu yanda za a iya fahimci yaren yan science. In bai karanta geography ba, babu za a iya fahimci yaren su. In bai karanta kaza ba, kowane ilimi akwai yaren su doriya turanci din, wanda suka saba in sun ce kaza suna cewa suna nufin kaza kenan, in sun ce kaza suna nufin kaza kenan. Sanin turanci kadai ka zama mayan turanci ba zai sa ka fahimci wancan yaren ba sai in ka karanta wannan ilimin. To kamar da sanin larabci baya sa ka gane yaren malaman hadisi sai in ka karanta mustalahu da aljarh wa ta'dil da ilmin rijal, sannan za ka gane yaren malaman hadisi. Kamar yadda sanin larabci kadai ba sa ka gane yaren malaman fiqh sai in ka karanta qawaid fiqhiyya da usul fiqh da sauransu, kafin ka san yaran su da suke amfani da shi. Ina fata an fahimta. To da haka kar wani ya ɗauko maganar wani malami ya ce ya malam wani ce ana aiki da hadisi da ifi, wani malami, sai mu ce wani malami ne, faɗa mana shi, na da ne ko na yanzu. In ka ga mana wani malami na da, mun san a yaran su hadisi hasan shine me da yake, sai mu ce to ka kai ne baka fahimci yaran su ba, da haka sai kai kuskure wajen fahimtar addini. Amma ga yadda al'amari yake. Na farko kenan. Na biyu, waɗanda suke magana da jahilci su zo su ce ai ba ma za a ce ba ko hadisi da ifi, ka ji duniya ta lalace, wai yanzu hadisi ma akwai da'ifi, yanzu maganar annabi akwai da'ifi ya. To akwai malamai jahilai da suke faɗin wannan. Na ce musu malamai da haka ake ce musu a gari, amma alal hakika jahilai ne. Su gani suke ma bai kamata ba a ce akwai hadisi da'ifi ba, wata kar an ce annabi ya ce to shikenan magana ta kare, sai kawai a kama abi duk abin da aka ce annabi ya ce wai gaskiya ne. To shine malam Abdullahi ke buga mana misali, ce kaga waɗannan idan aka bi su, mu yanzu bukakken fata ba da mu da matsayi cikin addini. Da akwai wani hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam da ake dangantawa annabi shi, aka ce annabi ya ce ƙyale ni da baƙaƙen fata, ƙyale ni da su, ba ruwana da su, su in sun ji yunwa su yi sata, in sun koshi su yi zina, shine aikin su. To wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi? Yanzu na hadisi dan kace da sahihi ne ya zaka yi? Sai a ƙyale ya annabi ne ya faɗa, ba komai a wuce. To meye matsayinka a cikin addini kenan? Kaga mutum ba da matsayi cikin addini kenan. Kaga wannan magana ba daga bakin annabi take ba, magana daga bakin annabi ba za ta zanto da wannan abin nan din ba. Daga jin wannan wani balarabe ne, jahilin balarabe yake so ya fifita launinsa kawai, sai ya kawo wannan hadisin ya jiya wa bakaki don su ji jiki, ba dan komai ba, ya kawo hadisi don ya ture falalar waɗansu mutane. To saboda haka ga irin waɗannan dole wato karatu ne ke sa a fayyace ababai. A wale su kullu bai za a shahma, ba wai dukkan kowane fari ake kiran shi kitse ba, akwai farin da yake kitse ne, akwai farin da yake rogo ne. Dan saboda haka ba dukkan mutumin da yake takammasa bilibasul ilmi za a ce masa malami ba, dan ya sa rigan malanta ya riƙe kandiri ya rawani ya me yasa a ce malam. A dole sai an bincika an ji akwai Qur'ani akwai hadisi. In ba Qur'ani ba hadisi to kai ma kace malam sai kai istighfari, ka san ƙarya kake ba gaskiya ka faɗa ba. Ku yi haƙuri in na kausa su harshe, saboda wallahi abin da akwai bakin ciki kaga mutum an amince da shi ta kafar watsa labarai ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, kuma ya taya mutane ƙarya cikin addini suna bi. Kuma ko da yawa daga cikin hatta wanda suke tare da shi ta fuskar ra'ayi sun san ƙarya yake wa, amma ba za a yi masa kara, tunda da ana tare da shi a jam'iyya ɗaya ko ƙungiya ɗaya ko ɗariƙa ɗaya, ba za a yi masa kara, an san ƙarya ke. Akwai wanda an san ba malami ba ne ba, amma Wanda suke tare da shi a ɗariƙar sun san wa tabbas ba ku kwanto ba bisa ga cewa wannan matsala akwai hadisi ga abin da malamai suka ce game da ita, suna masu kafa hujja da wannan hadisi, ko da ba za ka iya kawo hadisin da larabcinsa ba, tunda ya halatta riwayatul hadisi bil ma'ana, ka rawaito hadisi da ma'anarsa, wannan babu laifi. Wannan yake cewa rashin halaccin tawili, shin wannan ya takaita ne akan siffofin Allah kawai ko har ma da ayoyi da hadisai? Ba halatta kan tawili cikin siffofin Allah ka karkatar da ma'anarsu. Tawili din ya zanto ma'anarsa shine sarfin lafzi an zahirihi al-mutabadir minhu ila muhtamalin marjuhin, wannan baya halatta cikin ayatul sifat. Ha kuma baya halatta ko ba cikin ayatul sifat ba kayi tawilin ayata alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fa in kana da dalili da ya tilasta yin tawili. Shi asalin tawili ai irin tawilin da ya shahara wurin mu wanda dai muke magana a kansa shine ga lafazi da sananniyar ma'anarsa a cikin larabci, amma sai ka karkatar da wannan ma'anar ka ce san ba ita ake nufi ba, wannan nasin da ya zo da wannan lafazin duk da lafazin kaza ne amma ba shi ake nufi ba, kaza ake nufi. An fahimta ko? Ka ce ba shi ake nufi ba, kaza ake nufi. Saboda me? Saboda kaza. Yayin da duk ka ce lafazin nan ba lafazin wannan nassi da ya ce kaza ba kaza yake nufi ba kaza yake nufi, to baya halatta ka ce kaza ɗin nan sai in kana da dalili da ya tabbatar da haka. In baka da dalili bai halatta ba. Ha kawai dan ganin damar ka ce ai wannan nassin kaza yake nufi, a dole ka ɗauke shi a ka'idarsa ta larabci yadda yake ba tare da karkatar da ma'ana ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yanzu misali Allah madaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqatu wa aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Balawo da barauniya ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka aiwatar, wannan narkon azaba ne daga wajen Allah. Idan an ce hannu, me ma'anar hannu a Hausa da Larabci da kowane yare ma? Me ma'anar hannu? Daga ina zuwa ina ke ɗaukar ma'anar hannu? An fahimta? Daga kafaɗa har zuwa ƙarshe. To yanzu idan mutum ya dogara da wannan ayar kaga zai barna kenan, zai faru yanka tun daga nan gurin. Amma da ya koma zuwa ga hadisin annabi, hadisi ya fassara bai ake nufi, ba wai ana nufin hannu daga nan zuwa nan ba, wani ɓangare na hannu shine ina daga wuyan hannu, saboda hadisi ya tabbatar da wannan. Yanzu kaga kana da dama a cikin nan gurin ka ce kaga nan gurin ba hannu ake nufi gaba ɗaya ba, ana nufin wani ɓangare na hannu shine daga wuyan hannu zuwa abin da ya can gaba. An gane ko? Saboda menene? Yanzu wannan wani na iya tuhumar ka cewa to idan ka haka ai ka kautar da lafazi daga ma'anarsa, ka yi tawili. Sai ka ce eh, tawilin da akwai dalili ko babu? Akwai dalili, shine me? Nassin hadisin can na annabi da ya nuna kaza ake nufi. Misali ne wannan, da abubuwa da dama wanda mutum zai iya kafa misali da su, wanda za a kautar da lafazi daga zahirin ma'anarsa ta larabci zuwa ga wani abu. Duk da cewa wannan kila wani ya zo ce ba tawili ba ne ba, domin lafazin kansa yana nuna nan wurin yad ne, dan dama ita dalala ta alfaz ko dai ta zanto dilalatul mutabaqa ko dilalatul tadammun ko dilalatul iltizam. To kaga nan gurin zai ce bi dilalatul tadammun al yad, dama ar-rizqu al yad ne, saboda shine itlaqul lafzi ala ba'd ma'anahu, wani sashi na ma'anahu. Ma'ana zai iya ce maka wannan shine, amma ta wata fuskar kuma za a iya cewa tawili ne, amma an yi tawili saboda dalili kaza. Da haka duk inda tawili yake baya halatta kai shi sai inda dalili. Shi yasa su malaman usul fiqh suka kasa tawilin da wannan ma'anar zuwa gida uku. Akwai abin da suke kira at-tawil al-qarib, ko su ce at-tawil al-sahih, at-tawil as-sahih. Akwai kuma at-tawil al-ba'id ko at-tawil al-fasid ko kuma at-tala'ub. At-tawil as-sahih ko al-qarib shine ka kautar da lafazi daga zahirin ma'anarsa, amma saboda wani dalili da ka dogara da shi ingantacce na Qur'ani ko hadisi. At-ta'wil al-ba'id ko at-ta'wil al-fasid, ka kautar da lafazi daga ma'anarsa saboda wani dalili, amma sai dai dalilin ba ingantacce ba ne ba, baya inganta a kafa hujja da shi a wannan nasin ko da ya inganta, amma baya ɗaukan wannan ma'anar da ka kai, amma kai ka kai shi. To wannan sai tawili ne karib. Mujtahidi na iya wannan ta fuskar kuskure, ya ɗauka cewa wannan na iya zama dalili in karkatar da wannan lafazi daga kaza zuwa kaza. To wannan sai tawili ne ba'id.
Akwai kuma abin da ake kira at-tala'ub, shine ka kautar da lafazi daga ma'anarsa ba tare da abin da ka ba tare ma da wani dalili ba, ko mai rauni ko mara rauni, har kawai kai ne kaga dama. Shine suke fassara shi da fassarar yan Shi'a da suka ce faɗin Allah ta'ala, iz qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Kaga nan gurin baqara, menene baqara? Baqara a larabci shine me? Saniya, dabba ce ba bil adama bace ba, kafa huɗu gare ta, amma sai suka fassara baqara ɗin nan da Aisha. To kaga wannan kautar da lafazi daga ma'anarsa ne zuwa wata ma'ana ta biyu, ba dalili a kansa ko da'ifi ko sahihi ko a hankalce ko a shari'ance, tsabagen wargi da littafin Allah kenan, wanda ke nuna mutum na iya yarda kai irin wannan ma'anar. To wannan waɗansu suna kiran shi tawili, waɗansu ce kar ku ce masa tawili, ku ce kawai tala'ub bi kitabillah, tahrif ne, tala'ub bi kitabillah, mutum yana wasa da littafin Allah ne kawai. Allah ya tsare mu. Mai tambaya wannan shi ma ba ta da darasi, ba ta da alaka da darasi, amma shi abin da ya faɗa ba yana cewa wai menene hujjar da yasa kake yin hudubar juma'a da Hausa? Wace ma yana faɗa hudubar juma'a da Hausa? Duk ba na hudubar juma'a da Hausa, da Larabci nake yi, sannan daga baya in yi mai in fassara da Hausa. Kaga abin da zaka tambaye ni hujja kenan. Da ce na hawo minbari tun daga farkon huduba har ƙarshe Hausa kawai na yi, ban kawo ko da Larabci ɗaya ba. A maimakon in ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, sai in ce yabo ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman gafararsa, muna neman tsarin sa daga sharrin kawai kanmu zuwa ƙarshe. Kaga sai ka tuhumce ni cewa na yi hudubar juma'a da me? To amma ka ji innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu da Larabci har minti 10 ko 15, sannan daga bayan fassara da Hausa. Kaga ban yi huduba da Hausa ba, da Larabci ne huduba. Sai ka yi tambayar ta biyu kuma kaji, tunda wannan ka tambaya ni kuma ita na ba da ansa, tunda ta biyun ta biyo baya daga baya kam, amma dai wannan da ka tambaya ban yi shi ba. Ta shafi darasi? To.
Maganar Imam Ahmad.
Eh.
A da yake salatu qallidu.
La tuqallid malikan wala kaza wala kaza wala kaza.
Wannan magana za ta zama ga dukkan mutane ko kuma ga wasu?
Yayin da duk aka ce mutum kar yayi takalidi ko ya ɗauko hukunci daga Qur'ani ko hadisi kai tsaye, ba magana ce ta shafi dukkan jama'a ba. Ina jin na sha maimaita wannan, shi yasa da na zo wurin kawai na wuce, saboda lokaci magana idan maimai yayi yawa sai ya zama to kamar akwai gondarsuwa ga mai saurare, amma ba magana ce da ta shafi kowa da kowa ba. Mutane kashi uku ne ta fuskar karatu. Imma mutumin da ya kai matsayin mujtahidi, kaga wannan baya halatta yayi koyi da kowa, kai tsaye zai ciro hukunci daga cikin Qur'ani ko hadisi. Yayin da ya koyi da wani to yayi kuskure. Imma mutumin da yake muttabi'i, muttabi'i shine mutumin da yake da ido a ilimi, shi bai kai matsayin mujtahidi ba, ballantana ya zakulo hukunci kai tsaye cikin Qur'ani da hadisi, amma Allah ya bashi wani ɓangare na ilimi wanda idan aka ce Sufyan al-Thawri ya ce, Hammad bin Zaid ya ce, Hammad bin Salama ya ce, Auza'i ya ce, Al-Imam Malik ya ce, Shafi'i ya ce, zai iya duba maganar kowa ya ga da me ya kafa hujja, ya ga wani dalili ya fi ƙarfi ya bi. To muttabi'i kenan, ba ijtihadi yake ba, amma muttabi'i ne shi. To wannan mataki ne, duk wanda ya kai wannan matakin shi ma bai halatta bai taqalidin kowa. To sai kuma wanda yake muqallidi, muqallidi kuma shine awamun nas, wato gama garin mutane wanda ba su da wani rabo na ilimi. Abinda suke da shi na ilimi bai kai matsayin su iya karantawa bambanci magana tsakanin wani da wani ba, ko su gane me dalilin wani. In ka ja nassin hadisi yanzu, ka ja nassin larabci, ka ja nassin qur'ani, baya iya bambance wannan ne larabcin, wannan ne qur'anin, wannan ne hadisin. Shi dai ya ji kayan magana da wani yaran da yake tsammanin larabci ne, amma menene qur'ani, menene hadisi, menene larabcin ka tsaba bai sani ba. To kaga wannan ka ce masa ya je qur'ani ya ɗauko me, ko ya je hadisi ya ɗauko me. Wannan hukuncin sa shine ya zaɓi wanda yake ganin ya nutsu da jin tsoron Allahnsa da ilimin sa ya masa fatawa ya aiki da ita. An fahimta ko? Ya zaɓi wanda yake ganin ya yarda da ilimin sa da tsoron Allah sai ya masa fatawa ya aiki da ita, shine hukuncin sa. Ina na matsayin sa na muqallidi, babu yanda za ka ce ijtihadi. Da kar ɗalibai su ɗauka cewa da an ce kar kai koyi da Malik, kar kai koyi da kaza, su ɗauki magana haka ala itlaqiha, kowa ya ɗauka da gawa ya zama matsayin mujtahidi, shikenan yayi abin da ya ga dama. Da an kawo magana wadda ta saba, ya ce to Imam Malik din ma ya bai da hujja, Shafi'i din ma ya bai da hujja, To irin wannan akwai ƙarancin ladabi wanda idan mutum na yin su za ga ba zai samu albarkar ilimi ba. Allah kalla ka girmama su da matsayin da Allah ya ba su. Girmamawa daban, kuma cewa maganar su wadda ake ganin ta saba hadisi wannan kuma ai daban, zaka je ka ɗauki waccan magana ta hadisi ka ƙyale maganar su. Rashin ɗaukar maganar su baya nuna rashin girmama su. Wannan shine ma girmama su din a irin wannan zamani. Dan babban gurin su a rayuwa su ga an yi wa annabi da'a, ko suna da rai ko ba su da rai, ba su da wata manufa ko guri a duniya da suka ga ana da ya wuce su ga mutane na yi wa annabi da'a, shine babban manufar su. Kaga wanda suke da wannan manufar, yayin da duk kaiwa annabi da'a ka faranta musu rai ko suna nan ko ba sa nan. To amma mutum ya faɗi bakar magana ga wani daga cikin malamai ya ce ai to wani ma bai da hujja, wani ma bai da hujja, wani ma ai kaza ne. Wannan nan yana da falala da kima da daraja cikin musulunci. Kafin ka gano wannan kuskuren guda ɗaya yana da daidai da ya sama da 200. To ka kasa yanzu idan aka sai kirge tsakanin kuskuren sa da daidai ɗinsa wanne fi yawa, ba za ka yi kirge daidai ɗin ba, amma kuskuren kila ka yi kirgewa. To me na faɗa masa bakar magana a ciki? Kuma shi yasa kullum ake buƙatar mutum ya fahimci abu ta fuskar addini. In dai ka ɗauki ka'ida wadda za ta raba ka da shi'anci, ka ɗauki ka'ida kuma da za ta raba ka da sufanci, to ka riga ka huta, za ka fahimci addini da kyau. Ka'idar shi'anci shine shi shugaba baya kuskure, ba haka ba ne ba? Su suke da itikadi na ismatul a'imma kenan, shugaba baya kuskure, duk abin da ya faɗa sai a bi. In dai imami hujja ya ba da fatawa, magana ta kare, kana iya ƙyale maganar Allah kai tsaye ka fita shi. To kaga wannan shi'anci ne fa, amma a hankali sai wannan ya shigo cikin sufanci, ya zanto su ma shehi kuma shikenan ya zama hujja. Irin yadda can suke da Imam wanda baya kuskure, haka su ma sufaye kuma suke da abin nan shehi wanda za a bi shi kai tsaye. Wa sallimil amra lahu la ta'tarid walau bi isyanin ata idan fur. Ka sallama masa al'amari gaba ɗaya, kar ka ce dan me, ko sabo yayi to a lokacin an wajabta saban sai ka bi. Haka Abdul Karim al-Jili ya faɗa, ya daga cikin manyan malaman sufaye. To kaga yana amfanin wannan. To yayin da ka ɗauki wannan kuma shikenan, kaga kenan zaka faɗa cikin ramin halaka mai yawan gaske. Kuɓuta daga wannan da kuɓuta daga wancan tafarkin shi an cin sai sa sai ka fahimci sunna daidai. Sai ka kuɓuta kuma daga khawarijanci da mu'tazilanci, domin a nan gurin shi an ci da sufanci sun ɗauki wata matsaya ne guda ɗaya, shine shugaba baya kuskure, duk abin da ya faɗa dole a bi. Ka ganin gurin kuskure ne mai girman gaske, don wannan zai sa ka ƙyale magana da wadda ta zo daga wajen ma'asumi ka gawa maganar mutumin da ba ma'asumi ba. To su yasa su shi an ci sai suka yi wata dabara, sai suka ce to ai shi kanshi imamin ya zama ma'asumi ne, don haka dole a bi shi. Ga su yadda suka wuce kenan da mutane. To su kuma sufaye ba su yi wannan ba, sai suka ce to kai ko da kana ganin daidai ne, kana ganin abu kaza da shehi ya faɗa kuskure ne, to wannan a ilimin hakika daidai ne, a ilimin shari'a da kake da shi ne na Qur'ani da hadisi kake ganin kuskure ne, kai ko baka da hakika, shi ko yana da hakika. To kaga nan gurin alal akalli idan kana da hankali sai ka tafi akan shari'ar ka tunda ita ka sani, ka ƙyale shehi da hakika sai zai ta hakika tunda shi ya santa, dama ta su ce take bantattu. Kowanne dai akwai uzurin da yake bayarwa wanda yake ya iya karɓar wato a yi intikadin sa a rushe shi ta hanyar Qur'ani da hadisi. To su mu'tazilanci kuma da khawarijanci su kuma shine wato su idan kai kuskuren guda ɗaya sai a ajiye ka gefe guda, ba magana da kai kenan, ka gama kenan, ka yi expire. Su sun yadda ana kuskuren, amma idan ka yi kwanto kai maka riga ka san inda zaka kuma, ba wanda zai sake sauraron ka har abada kuma. To waɗannan ababai dukkan su kaga bidiyoyi ne, kuma dukkan su kishiyan as-siratal mustaqim ne. To yanzu sai ga mutum akan ɗaya daga cikin aqidun nan ba tare da ya sani ba, baya da awar mutazilanci ko khawarijanci ko sufanci ko shi'anci, amma sai ya samu kansa da wannan burbushin wannan aqidar a zuciya. Idan wani malami ya kuskure, ce malam ki ne ya kuskure, to wallahi ni da gaba ba ni ba shi, ba sauraron karatun sa har abada. Kaga shi khawarijanci ne da mutazilanci. Kaddara kuskure yayi, waye ya ce maka dacin shi baya kuskure, daga nan ya zama mala'ika, daga ranar da ya zama malami. Komai yayin shekara 10 da suka wuce daidai ne, amma yau tunda an yi kuskure shi daga yau ya rabu da shi kenan. Dan me zai kuskure? A abin mamaki shine kar ya kuskuren, ba wai yin kuskure ne abin mamaki ba. Abin mamaki ya rayu bai kuskure ba, wannan ya kamata ya bayar da mamaki. Da haka abin da ake buƙata yayin da mutum ya kuskure, ka duba ɓangaren alkhairinsa, ka duba ɓangaren kuskuren, wannan yafi yawa. To sai ka masa adalci, sannan kuma ka roƙa masa gafara cikin kuskuren da yi.
Kuma shi mai kuskuren babban abin da ake buƙata ba aibu ba ne dan kai kuskure ko dan na yi kuskure, amma aibu shine in doge akan kuskure, na san kuskure na, an faɗakar da ni, in tsaya akai, in ce ko za a mutu. Abin da yake kuskure ne a zahiri ba ni da hujja akai, in doge akai dan saboda na daɗe da ba da fatawa akai, yanzu ba na so a ga walle na. To kaga wannan shine babban zalunci. Duk malamin da ya haka to ya sai iya zalunci. Kaga wannan yana son ya naɗa kansa ne a matsayin abin biya, ƙyale Allah da manzansa. To kaga nan dole a ɗauki wani mataki na dawo da shi kan hanya ta kowace hanya, laluma, zafi zafi, kauracewa, menene da sauransu. Yake dawowa shikenan a rabu da shi, dan halaka zai kaga mutane. To waɗannan al'amura dukkan su sai muna kallon su da ido na adalci da kuma ido na ilimi. Kullum mu daina kallon mai zuciyar mu take so, a mai nasi na shari'a yake so. Wani da ya ga zuciyarsa tana son kaza, to shi kaza ɗin nan haka zai zo ya ce dole haka za a yi, in ba haka aka yi ba kuma kuskure aka yi, ba daidai ba ne ba. In ba haka ba ya rabu da mutane, in ba haka ba ya fita daga kwamiti, in ba haka ba ya fita daga makaranta, in ba haka ba ya daina zuwa, ya daina sauraron karatun malam wani. Kawai shi aka saba wa shi kadai, ba nasin Qur'ani ko hadisi ba, shi ne ba a yi masa daidai ba. Ya kasa bambance tsakanin bukatunsa da bukatun musulunci. A nan rigimar take, me yake so, me musulunci yake so, baya iya rarrabe su haka. To kaga wannan a nan kuskure yake zuwa. Allah ya tsare mu, Allah shi mana gam da katar. Wassalamu alaikum warahmatullah. Kadai. Wannan ke cewa sau da dama akan yi masa tambaya a matsayin sa na ɗalibi, zai iya tuno hukuncin da aka tambaye shi, kuma ya tabbatar akwai hadisi akan wannan hukuncin, sai dai shi bai riƙe hadisin ba. To kenan zai iya faɗa mutane wannan abin da ya sani, wanda ya san akwai hadisi tabbas akai, ko da ba zai iya kawo su ba, ya halatta. Za ka iya faɗin wannan abu matuƙar kana da tabbas, ba kwanto ba, bisa ga cewa wannan matsala akwai hadisi, ga abin da malamai suka ce game da ita, suna masu kafa hujja da wannan hadisi, ko da ba za ka iya kawo hadisin da larabcinsa ba, tunda ya halatta riwayatul hadisi bil ma'ana, ka rawaito hadisi da ma'anarsa, wannan babu laifi. Wanda yake cewa rashin halaccin tawili, shin wannan ya takaita ne akan siffofin Allah kawai ko har ma da ayoyi da hadisai? Baya halatta kan tawili cikin siffofin Allah ka karkatar da ma'anarsu. Tawili din ya zanto ma'anarsa shine sarful lafzi an zahirihi almutabadir minhu ila muhtamalin marjuhin. Wannan baya halatta cikin ayatul sifat. Ha kuma baya halatta ko ba cikin ayatul sifat ba kayi tawilin aya ta alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fa in kana da dalili da ya tilasta yin tawili. Shi asalin tawili ai irin tawilin da ya shahara wurin mu wanda dai muke magana a kansa shine ga lafazi da sananniyar ma'anarsa a cikin larabci, amma sai ka karkatar da wannan ma'anar ka ce san ba ita ake nufi ba, wannan nasin da ya zo da wannan lafazin duk da lafazin kaza ne amma ba shi ake nufi ba, kaza ake nufi. An fahimta ko? Ka ce ba shi ake nufi ba, kaza ake nufi. Saboda me? Saboda kaza. Yayin da duk ka ce lafazin nan ba lafazin wannan nassi da ya ce kaza ba kaza yake nufi ba, kaza yake nufi, to baya halatta ka ce kaza ɗin nan sai in kana da dalili da tabbatar da haka. In baka da dalili bai halatta ba. Ha kawai dan ganin damar ka ce ai wannan nassin kaza yake nufi, a dole ka ɗauke shi a ka'idar ta larabci da yake ba tare da karkatar da ma'ana ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yanzu misali Allah madaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo da barauniya ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka aiwatar, wannan narkon azaba ne daga wajen Allah. Idan an ce hannu, me ma'anar hannu a Hausa da Larabci da kowane yare ma? Me ma'anar hannu? Daga ina zuwa ina ke ɗaukar ma'anar hannu? An fahimta? Daga kafaɗa har zuwa ƙasa. To yanzu idan mutum ya dogara da wannan ayar kaga zai barna ke. Amma idan ya koma zuwa ga hadisin annabi, hadisi ya fassara bai ake nufi, ba wai ana nufin hannu daga nan zuwa nan ba, wani ɓangare na hannu shine ne daga wayan ku, saboda hadisi ya tabbatar da wannan. Yanzu kaga kana da dama a cikin nan wurin ka ce kaga nan wurin ba hannu ake nufi gaba ɗaya ba, ana nufin wani ɓangare na hannu shine daga wayan hannu zuwa abin da ya canza. An gane ku?
Saboda menene? Yanzu wannan wani na iya tuhumar ka cewa to idan ka haka ai ka kautar da lafazi daga ma'anarsa, ka yi tawili. Sai ka ce eh, tawilin da dai akwai dalili ko babu? Akwai dalili, shine ne nasan hadisin can na annabi da ya nuna kaza ake. Misali dai wannan da abubuwa da dama wannan mutum zai iya kafa misali da su, wanda za a kautar da lafazi daga zahirin ma'anarsa ta larabci zuwa ga wani abu. Duk da cewa wannan kila wani ya zo ce ba tawili ba ne ba, domin lafazin kansa yana nuna nan wurin yadda ne, dan dama ita dalala ta alfaz ko dai ta zanto dilalatul mutabaqa ko dilalatul tadammun ko dilalatul iltizam. To kaga nan gurin zai ce bi dilalatul tadammun al yad, dama ar-rizqu al yad ne, saboda shine itlaqul lafzi ala ba'd ma'ana, wani sashi na ma'ana. Ma'ana zai iya ce maka wannan shine, amma ta wata fuskar kuma za a iya cewa tawili ne, amma an yi tawili saboda dalili kaza. Da haka duk inda tawili yake baya halatta kai sai inda dalili. Shi yasa su malaman usul fiqh suka kasa tawilin da wannan ma'anar zuwa gida uku. Akwai abin da kira at-tawil al-qarib, ko su ce at-tawil al-sahih, at-tawil sahih. Akwai kuma at-tawil al-ba'id ko at-tawil al-fasid ko kuma at-tala'ub. At-tawil sahih ko al-qarib shine ka kautar da lafazi daga zahirin ma'anarsa, amma saboda wani dalili da ka dogara da shi ingantacce na Qur'ani ko hadisi. At-ta'wil al-ba'id ko at-ta'wil al-fasid, ka kautar da lafazi daga ma'anarsa saboda wani dalili, amma sai dai dalilin ba ingantacce ba ne ba, baya inganta a kafa hujja da shi a wannan nasin ko da ya inganta, amma baya ɗaukan wannan ma'anar da ka kai, amma kai ka kai shi. To wannan sai ce tawili ne karib. Mujtahidi na iya wannan ta fuskar kuskure, ya ɗauka cewa wannan na iya zama dalili in karkatar da wannan lafazi daga kaza zuwa kaza. To wannan sai ce tawili ne ba'id. Akwai kuma abin da ake kira at-tala'ub, shine ka kautar da lafazi daga ma'anarsa ba tare da abin da ba tare ma da wani dalili ba, ko mai rauni ko mara rauni, har kawai kai ne kaga dama. Shine suke fassara shi da fassara yan shi'a da suka ce faɗin Allah ta'ala iz qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Kaga nan gurin baqara, menene baqara? Baqara a larabci shine me? Saniya, dabba ce ba bil adam bace ba, kafa huɗu gare ta, amma sai suka fassara baqara ɗin nan da Aisha. To kaga wannan kautar da lafazi daga ma'anarsa ne zuwa wata ma'ana ta biyu, ba dalili a kansa ko da'ifi ko sahihi ko a hankalce ko a shari'ance, tsabagen wargi da littafin Allah ke, wanda ke nuna mutum na iya rida ka irin wannan ma'anar. To wannan waɗansu suna kiran shi tawili da su ce kan ku ce masa tawili, ku ce kawai tala'ub bi kitabillah, tahrif ne, tala'ub bi kitabillah, mutum yana wasa da littafin Allah ne kawai. Allah ya tsare mu. Mai tambaya wannan shi ma ba ta da alaka da darasi, amma shi abin da ya faɗa ba yana cewa wai menene hujjar da yasa kake yin hudubar juma'a da Hausa? Wace ma yana jin hudubar juma'a da Hausa? Duk ba na hudubar juma'a da Hausa, da larabci nake yi, sannan daga bayan yi ne in fassara da Hausa. Kaga abin da zaka tambaye ni hujja kenan. Da ce na hawo minbari tun daga farkon huduba har ƙarshe Hausa kawai ne, ban kawo ko da larabci ɗaya ba. A maimakon in ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, sai in ce yabo ya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman gafararsa, muna neman tsarin sa daga sharrin kawai kanmu zuwa ƙarshe. Kaga sai ka tuhumce ni cewa na yi hudubar juma'a da me? To amma ka ji innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu da larabci har minti 10 ko 15, sannan daga bayan fassara da Hausa. Kaga ban yi huduba da Hausa ba, da larabci ne huduba. Sai ka yi tambayar ta biyu kuma kaji, tunda wannan ka tambaya ni kuma ita na ba da ansa, tunda ta biyun ta biyo baya daga baya kam, amma dai wannan da ka tambaya ban yi shi ba.
Assalamu alaikum.
Ta shafi darasi? To.
Maganar Imam Ahmad.
Eh.
A da yake salatu qallidu.
La tuqallid malikan wala kaza wala kaza wala kaza.
Wannan magana za ta zama ga dukkan mutane ko ba a ga wasu?
Yayin da duk aka ce mutum kar yayi takalidi ko ya ɗauko hukunci daga Qur'ani ko hadisi kai tsaye, ba magana ce ta shafi dukkan jama'a ba. Ina jin na sha maimaita wannan, shi yasa da na zo wurin kawai na wuce, saboda lokaci magana idan maimai yayi yawa sai ya zama to kamar akwai gondarsuwa ga mai saurare, amma ba magana ce ta shafi kowa da kowa ba. Mutane kashi uku ne ta fuskar karatu. Imma mutumin da ya kai matsayin mujtahidi, kaga wannan baya halatta yi koyi da kowa, kai tsaye zai ko hadisi, yayin da ya koyi da wani to yayi kuskure. Imma mutumin da yake muttabi'i, muttabi'i shine mutumin da yake da ido a ilimi, Bai kai matsayin mujtahidi ba, ballantana ya zakulo hukunci kai tsaye cikin Qur'ani da hadisi. Amma Allah ya bashi wani ɓangare na ilimi wanda idan aka ce Sufyan al-Thawri ya ce, Hammad bin Zaid ya ce, Hammad bin Salama ya ce, Auza'i ya ce, Al-Imam Malik ya ce, Shafi'i ya ce, zai iya duba maganar kowa ya ga da me ya kafa hujja, ya ga wani dalili ya fi ƙarfi ya bi. To muttabi'i kenan, ba ijtihadi yake ba, amma muttabi'i ne shi. To wannan mataki ne, duk wanda kai wannan matakin shi ma bai halatta bai ta kalilin kowa. To sai kuma wanda yake muqallidi, muqallidi kuma shine awamun nas, wato gama garin mutane wanda ba su da wani rabo na ilimi. Abinda suke da shi na ilimi bai kai matsayin su iya karantawa bambanci magana tsakanin wani da wani ko su gane dalilin wani. In ka ja nassin hadisi yanzu, ka ja nassin larabci, ka ja nassin qur'ani, baya iya bambance wannan ne larabcin, wannan ne qur'anin, wannan ne hadisi. Shi dai ya ji kayan magana da wani yaran da yake tsammanin larabci ne, amma menene qur'ani, menene hadisi, menene larabcin ka tsaba bai sani. To kaga wannan ka ce masa ya je qur'ani ya ɗauko me, ko ya je hadisi ya ɗauko me. Wannan hukuncin sa shine ya zaɓi wanda yake ganin ya nutsu da jin tsoron Allahnsa da ilimin sa ya masa fatawa ya aiki da ita. An fahimta ko? Ya zaɓi wanda yake ganin ya yarda da ilimin sa da tsoron Allah sai ya masa fatawa ya aiki da ita, shine hukuncin sa. Ina da a matsayin sa na muqallidi, babu yanda za ka ce ijtihadi. Da hakar ɗalibai su ɗauka cewa da an ce kar kai koyi da Malik, kar kai koyi da kaza, su ɗauki magana haka ana itlaqiha, kowa ya ɗauka daga yau ya zama matsayin mujtahidi, shikenan yayi abin da ya ga dama. Da an kawo magana wadda ta saba, ya ce to Imam Malik din ma ya bayar da hujja, Shafi'i din ma ya bayar da hujja. To irin wannan akwai ƙarancin ladabi wanda idan mutum na yin su za ga ba zai samu albarkar ilimi ba. Allah kalla ka girmama su da matsayin da Allah ya ba su. Girmamawa daban, kuma cewa maganar su wadda ake ganin ta saba hadisi, wannan kuma ai daban. Zaka je ka ɗauki waccan magana ta hadisi ka ƙyale maganar su. Rashin ɗaukar maganar su baya nuna rashin girmama su. Wannan shine ma girmama su din a irin wannan zamani. Dan babban gurin su a rayuwa su ga an yi wa annabi da'a, ko suna da rai ko ba su da rai, ba su da wata manufa ko guri a duniya da suka ga ana da ya wuce su ga mutane na yi wa annabi da'a, shine babban manufar su. Ga wanda suke da wannan manufar, yayin da duk yawa annabi da'a ka faranta musu rai, ko suna nan ko ba sa nan. To amma mutum ya faɗi bakar magana ga wani daga cikin malamai ya ce ai to wani ma bai da hujja, wani ma bai da hujja, wani ma ai kaza ne. Wannan nan yana da falala da kima da daraja cikin musulunci. Kafin ka gano wannan kuskuren guda ɗaya yana da daidai da ya sama da 200. To ka kasa yanzu idan aka sai kirge tsakanin kuskuren sa da daidai ɗinsa wanne fi yawa, ba za ka yi kirge daidai ɗin ba, amma kuskuren kila ka yi kirgewa. To me na faɗa masa bakar magana a ciki? Kuma shi yasa kullum ake buƙatar mutum ya fahimci abu ta fuskar addini. In dai ka ɗauki ka'ida wadda za ta raba ka da shi'anci, ka ɗauki ka'ida kuma da za ta raba ka da sufanci, to ka riga ka huta, za ka fahimci addini da kyau. Ka'idar shi'anci shine shi shugaba baya kuskure, ba haka ba ne ba? Su suke da itikadi na ismatul a'imma, kenan shugaba baya kuskure, duk abin da ya faɗa sai a bi. In dai imami hujja ya ba da fatawa, magana ta ƙare, kana iya ƙyale maganar Allah kai tsaye ka fita shi. To kaga wannan shi an ci ne fa, amma a hankali sai wannan ya shigo cikin sufanci, ya zanto su ma shehi kuma shikenan ya zama hujja. Irin yadda can suke da Imam wanda baya kuskure, haka su ma sufaye kuma suke da abin nan shehi wanda za a bi shi kai tsaye. Wa sallim al-amra lahu la ta'tarid walau bi isyanin ata idan fur. Ka sallama masa al'amari gaba ɗaya, karka ce dan me, ko sabo yayi to a lokacin an wajabta saban sai ka bi. Haka Abdul Karim al-Jili ya faɗa, daga cikin manyan malaman sufaye. To kaga yana amfanin wannan. To yayin da ka ɗauki wannan kuma shikenan, kaga kenan zaka faɗa cikin ramin halaka mai yawan gaske. Kuɓuta daga wannan da kuɓuta daga wancan tafarkin shi an cin sai sa sai ka fahimci sunna daidai. Sai ka kuɓuta kuma daga khawarijanci da mu'tazilanci, domin a nan gurin shi an ci da sufanci sun ɗauki wata matsaya ne guda ɗaya, shine shugaba baya kuskure, duk abin da ya faɗa dole a bi. Kaga nan gurin kuskure ne mai girman gaske, dan wannan zai sa ka ƙyale magana da wadda ta zo daga wajen ma'asumi, ka gawa maganar mutumin da ba ma'asumi ba. To sun sa su shi an ci sai suka yi wata dabara, sai suka ce to ai shi kanshi imamin ya zama ma'asumi ne, dan haka dole a bi shi. Ga su yadda suka wuce kenan da mutane. To su kuma sufaye ba su yi wannan ba, sai suka ce to kai ko da kana ganin daidai ne, kana ganin abu kaza da shehi ya faɗa kuskure ne, to wannan a ilimin hakika daidai ne, a ilimin shari'a da kake da shi ne na Qur'ani da hadisi kake ganin kuskure ne, kai ko baka da hakika, shi ko yana da hakika. To kaga nan gurin alal akalli idan kana da hankali sai ka tafi akan shari'ar ka tunda ita ka sani, Ka ƙyale shehi da hakika sai je ta hakika, tunda shi ya san ta dama ta su ce take kwantattu. Kowanne dai akwai uzurin da yake bayarwa wanda yake ya iya karɓar wato a yi intikadin sa a rushe shi ta hanyar Qur'ani da hadisi. To su mu'tazilanci kuma da khawarijanci su kuma shine wato su idan kai kuskuren guda ɗaya sai a ajiye ka gefe guda, ba magana da kai kenan, ka gama kenan, ka yi expire. Su sun yi dana kuskuren, amma idan kai kwanto kai maka riga ka san inda zaka koma, ba wani ne sake sauraron ka har abada. To waɗannan ababai dukkan su kaga bidiyoyi ne, kuma dukkan su kishiyan as-siratal mustaqim ne. To yanzu sai ga mutum akan ɗaya daga cikin aqidun nan ba tare da ya sani ba, baya da awar mu'tazilanci ko khawarijanci ko sufanci ko shi'anci, amma sai ya samu kansa da wannan burbushin wannan aqidar a zuciya. Idan wani malami ya kuskure, ce malam ki ne ya kuskure, to wallahi ni da gaba ba ni ba shi ba sauraron karatun sa har abada. Kaga shi khawarijanci ne da mu'tazilanci. Kaddara kuskure yayi, waye ya ce maka dacin shi baya kuskure, daga nan ya zama mala'ika, daga nan da ya zama malami. Komai yayin shekara 10 da suka wuce daidai ne, amma yau tunda an yi kuskure shi daga yau ya rabu da shi kenan. Nan me zai kuskure? Ai abin mamaki shine kare ya kuskuren, ba wai yin kuskuren ne abin mamaki ba. Abin mamaki yana yi bai kuskure ba, wannan ya kamata ya bayar da mamaki. Da haka abin da ake buƙata yayin da mutum ya kuskure, ka duba ɓangaren alkhairinsa, ka duba ɓangaren kuskuren, wanne ya fi yawa, to sai ka masa adalci, sannan kuma ka roƙa masa gafara cikin kuskuren da ya yi. Kuma shi mai kuskuren babban abin da ake buƙata ba aibu ba ne dan kayi kuskure ko dan na yi kuskure, amma aibu shine in doge akan kuskure, na san kuskure ne, an faɗakar da ni, in tsaya a kai, in ce ko za a mutu. Abin da yake kuskure ne a zahiri